Lallai manyan ƙasar nan ba za su fahimci amfanin murnar da mutane suke yi na rasuwan Buhari ba, especially talakawa. Domin hakan izina ne gare su suma, sanin cewa in ba su yi abin da ya kamata ba, to kam haka su ma za su mutu a zo ana murna. Iyalansu su ga jarabawar rayuwa. Muna isar da saƙon ta'aziyya na rashin babban mutum, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato General Muhammadu Buhari, wanda Buhari ba a mishi shaidan sata ba, ba a mishi shaidan zina ba, ba a mishi shaidan shan jini ba. Duk da cewa wa'annan ba su cika qualities na leadership ba, ya kamata a ce sun fi haka. Wanda muna jinjina wa Buhari na ƙoƙarin da ya ma 'yan Izala a Najeriya, duk da ya kamata ya adalci ne ga kowa, ba iyakansu kaɗai ba. Wanda na ji matar shi ta fito ta faɗi cewa Buhari ya bar wasiyan cewa a nema mishi gafara da yafiyan 'yan Najeriya. To ni dai na yafe masa. To amma ina ganin cewa ya kamata ta je Abuja ta samu Sheikh El-Zakzaky ta nemi yafiyan shi a madadin shi da ma ɗaliban shi, mabiyan shi. Wanda ya kamata a ma talakawan da suke murna da rasuwan Buhari adalci. Domin waɗannan talakawa su ne waɗanda suke dandazo duk inda Buhari zai je su raka shi a nan arewa, wanda hakan ya sa su kansu manyan ƙasan suka ba shi matsayi a kasancewar shi shugaban ƙasar Najeriya. Wanda wannan talakawan su ne wanda suka hana cikinsu, suka ɗiba dukiyoyinsu suka ba Buhari domin ya yi kamfen. Suka fito da su da iyalansu domin su zaɓi Buhari, wasu a cikinsu ma suka kwana a layin zaɓe. Kuma ba ko sisi, wanda wa'innan ne suka yi faɗa da iyayensu, suka yi faɗa da malamansu, suka yi faɗa da iyalansu saboda Muhammadu Buhari. Wanda su ne wanda bayan Buhari ya ci zaɓe, wasu duk suka ji ciwo saboda murna, wasu suka zubar da mutuncinsu ta hanyar shan kwata ko wanka ma da kwata saboda cewa ya ci zaɓe. Wanda talakawan nan ne wanda suka ba da dukiyoyinsu suna ba malamai domin su je Saudiya su roƙa ma Buhari addu'an Allah sa ya zama shugaban ƙasa, ya zama president. Su ne waɗanda suka rabu da wasu 'ya'yan nasu saboda ba sa da ra'ayi da Buhari. Wasu mazajen suka saki matansu saboda ba sa son Buhari. Wasu iyayen suka ɓata 'ya'yansu saboda ba sa son Buhari. Wasu masu dama suka ba da dukiyoyinsu ga malamai saboda Buhari zai zama shugaban ƙasa. Wanda su ne suka so Buhari fiye da malamansu da ma wasu attajiran nasu. To amma sakamakon da Buhari ya yi ƙasa da kwana 100, yana gani ana kashe 'yan Shi'a, kisa kamar irin na kiyashi, amma ko ya kula ko in kula. Wanda su 'yan Shi'a ba su zama suna zaɓen wani ba kafin Buhari ba. Amma a lokacin shi wasu da yawa a cikinsu sun zaɓe shi a lokacin zaɓen shi. Amma ji irin sakamakon da ya musu. Wanda Buhari ya yi ko in kula da matasa wanda a kan shi suka ji ciwo, wasu suka rasa rayukansu, wasu suka ma zama guragu saboda murnan ya zama shugaban ƙasa. Wanda ya faɗa ga 'yan arewa cewa su cima zaune ne, da sun samu kuɗi abin da suka sani kawai shine su ƙaro mata. Ya zubar da mutuncin 'yan arewa da ma arewa, wanda ya kulle boda inda mafi yawan talakawan arewa suka fi cin abinci ta wurin. Wanda Buhari ya hau mulkin Najeriya wanda buhun shinkafa na kusan 7,000, amma ya sauka tana kusan 50,000. Taliya na naira 70, ya sauka kusan tana naira 500. Litan mai na kusan naira 100, amma ya sauka yana 250. Sannan kuma ƙari akan abin da Buhari ya ma talaka shine Buhari yana cewa ya ji daɗi na cire tallafin mai da aka yi, tunda yanzu gashi mai yayi tsada, mutane za su rage zuwa mishi gida. Shi ya ji daɗi na haka. Amma duk da haka sai mutane su tara kuɗinsu su samu shata domin su je wurin shi saboda sauƙin mota. Kuma shine wanda talakawan arewa suka ma kyakkyawan zato, inda da hawan mulkinsa Zuwa saukan shi ba su mishi zanga-zanga ba. Wanda Buhari ya sauka kuma ya yi ciwo, wanda talakawan arewa sun yi azumi saboda Allah ba shi lafiya, masu yanka sun yi, masu kunuti duk sun yi. Wannan kaɗan fa daga cikin ƙoƙarin da talakawan arewa suka ma Buhari, kuma kaɗan daga cikin sakamakon da Buhari ya ma talakawan arewa kenan. Wanda yana da kyau ga ɗan ƙasa ya san tarihin shugaban shi, domin ba laifi ba ne dan ya sani ba. Domin Alƙur'ani da hadisi abun koyin mu sun zo mana da tarihin ma kowaye, alkhairin shi kuma sharrin shi, wanda munafunci ne sanin gaskiya ka kuma ɓoye ta. Lallai manyan ƙasar nan ba za su fahimci amfanin murnar da mutane suke yi na rasuwan Buhari ba, especially talakawa. Domin hakan izina ne gare su suma, sanin cewa in ba su yi abin da ya kamata ba, to kam haka su ma za su mutu a zo ana murna, iyalansu su ga jarabawar rayuwa. Wanda na san wasu malaman ba za su ji daɗi ba, saboda yawancinsu su ake ba haƙƙin, suna raba kanmu, domin sun san idan muka haɗa kai za mu san 'yancinmu kuma za mu neme shi a hannun gwamnati. Wanda kuma na jinjina ma basirar iyalan Buhari da suka birne shi a gida, kuma ina ba su shawara ya kamata su sa matakan tsaro a kusa da kabarin Buhari saboda fushin wasu talakawan 'yan Najeriya. Duk da wannan, ya kamata a ce talakawan Najeriya da su yi afuwa su yafe ma Buhari, domin ma mun san cewa muna saɓa ma iyalanmu, muna saɓa ma abokan arzikanmu, to mu ma ba za mu ji daɗi a ce mu rasu ba, a ce ba su yafe mana ba, don ba za mu ji daɗin haka ba. Ina ganin ya kamata makusantan Buhari su ɗauki mataki na su ɗiba kuɗi su ba Rarara ya musu wani waƙa na ta'aziyya na Buhari. Sannan kuma da sanya mutane su dinga zuwa kabarin Buhari suna roƙon mishi Allah ya gafarta mishi, sannan kuma a ba su sallama. Da sanya manya-manyan mawaƙa su yi waƙa bisa ga Allah ya gafarta mishi, da kuma sanya manya-manyan 'yan fim da su yi fim na alkhairansa, su ba malaman fada kuɗi da su ci gaba da kuka na rashin Buhari da faɗan alkhairansa daidai da na propaganda. Hakan zai taimake su domin su samu sauƙi. Sannan kuma su ba marubuta kuɗi domin su rubuta tarihin Buhari da alkhairansa da kuma nema mishi gafara wurin Allah. Sannan kamar yadda na faɗa ta ɓangaren Buhari da iyalan shi da ma makusantan shi da dukkanin wanda suka samu amfani da shi, da su je gurin jagoran 'yan Shi'a wato Sheikh Ibrahim El-Zakzaky su nema gafaran shi a madadin shi da ɗaliban shi da ma dukiyansu da aka halakar, wanda insha Allahu za a samu sauƙi kuma za a samu abin da ake so a samu. Ƙila wasu su ce to ai Buhari ya tara jama'a, kada a faɗa wa mutane tarihinsa. To idan mutum na ganin haka ne, to Pele fa, Pele ɗan ƙwallo, ga Fela mawaƙi, ga kuma Papa Roma, a cikinsu ya fi jama'a. Kuma muna sauraron malaman da za su tanka mu, domin sun samu wasu maƙamai, sun samu wasu kujerun umara da wasu manya-manyan motoci. Wasu 'ya'yansu ma a waje can suka je suka yi karatu a lokacin mulkin Buhari. To mu dai muna tare da adalci ne da kuma gaskiya. Wani ba wanda ya mallake ni.